Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A a a. Sannunku da zuwa.
Rikayya. Zo ki wuce.
Abba.
Shigo.
Assalamu alaikum.
Mom. Yau dai na cika miki alƙawarinki, ga ta na Rikayya dai na kawo miki ita.
A'a, tashi tashi tashi. A'a, zauna nan kusa da ni, zauna. Zauna zauna kusa da ni. Ai ke ce ‘yata ba Abba ba yau. Wanda ki zauna kusa da ni. Gayya? Masha Allah.
Rikayya. Dama na gaya miki yanda mom take ji da ke ko ni ba ta ji da ni. Gashi nan kin gani da idanki.
Shi kenan dai Abba, ya isa haka. Ka koma wancan falon, ka bar mu mu yi hira da ‘yata. Ba za mu ɗan tattauna.
Yanzu mom haka za mu yi da ke?
Kwarai, je ka kawai.
Naji. Duk abin da yake so zan yi. In ma haka kika ce in tafi kar in dawo zan tafi.
To yayi, je ka. Ba matsala, sannu ko?
A'a. A'a. Ga Rikayya ga mom.
Abba kenan.
Naji.
Ka'a. Sannu Rukayya. Ya mutan gidan?
Dauda, Dauda, Dauda. Kana kwafsa mu. Ku da ya kamata ku kawo irin su kaji da abubuwan da za su ji hankali sai ka aje min da ritz. Me yasa za ku yi min haka?
Na kwafsa ma, ka san me ya faru? Hajjiya ce ta ce ba ta son nama sai da ritz.
To ra'ayin ta zabi? Ai ba ra'ayin ta zabi ba. An san yau zan kawo Rukayya gidan nan. Ko ba haka ba ta zo ta gaishe ni ta. Bai dace a ce gidan gwamnati kamar haka ba. A ce wai iya drinks za a ji babu wani kayan alatin da za su ji hankali.
Kawai dai ka yi haƙuri kawai.
Ba wani maganar mai haƙuri. Yadda kuka ɓata min rai ko kunyata ni, wallahi sai na zare a cikin kuɗin.
A'a Dauda, ba haka muka tsara da kai ba. Duk abin da muka shirya shi akan tsari muka tsara shi. In kuma ka ce za ka yi haka to wallahi gobe ma rana ce.
Kai hau wani tsari ka sani? Kai da kuka zo ka buga wa mutane hauka. Ka shiga hankalinka.
Au, haka za ka ce mun? Dan kaga ina bewa? Da! Lalle wannan so yake tashi yawa abun wallahi. Wallahi Allah. Amma mai da ni ma uwa wani yaron kake.
Kin san Allah? Da ni ce ke? Da na haƙura da yayi Ɗahiru. Don ban ga ranar son nasa ba.
Kamar ya baki ga ranar son sa ba? Haba Wasila, ki zama mai adalci mana. Yanzu kina nufin duk nishaɗin da nake kasancewa a ciki idan ina tare da shi duk a banza kenan, ba shi da amfani?
Shi fa nishaɗi ba dole sai kana son masa wani zaka same sa ba. Ke gaba ɗayan ki ma ba ma ki sa amma soyayya ba ma bare ki samu wata nishaɗi.
Ok, na gode Wasila. Yanzu dai a wasance bakar magana kike gaya mu, sabida Allah ya jarabce ni da son ɗan uwanki.
A'a Hajara, kawai dai gaskiya ne nake faɗa miki. Kin ga kuma ita gaskiya daga ƙinta sai ɓata. Babu ta yadda za a yi in barki kina kiwon makawan doki in tsira miki ido ba tare da na ankarar da ke ba.
Ni fa ban ce miki baya suna ba. Ni fa babban matsala na rashin samun lokacinsa da bana yi.
Kuma ni kin san me? Da na san cewa soyayyar da kike yi masa ta kai haka, wallahi da tun farko ban haɗa ki da shi har ku yi wannan sabon ba.
Wallahi har kin sa ni dariya da wannan karin maganar naki.
To ai shi kenan, sai ki ci gaba da yankawa raƙumi harawa. Idan na faɗa miki gaskiya kin ƙi ji, shikenan. Yayi Ɗahiru ba ku je? Ina zaune za ki zo ki bani labari. A'a.
Amin ya hayya ya ƙayyum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni gaskiya ni mom, ni gaskiya ni kar a zuga min ita ni in kasa samun murmushi daga gare ta na soyayya, ni a bar min ita mu tafi kawai.
Za a zige ma ita? Ka san me nake so da kai? Ka ɗauke ta ka je ka kai ta government house. Ta gaisa da dukkan al'umman da ba su santa ba domin su santa.
A'a fa Umma, ni dama ke nake so na gaisar, kuma tunda na gaisar da ke alhamdulillah ba wanda muke buƙatar mu.
A dole kwasa so ni.
Amma na ji daɗi Rukayya, kuma na gode. Allah ya miki albarka, kin ji ko? Na gode sosai. A'a. Me wannan kika ajiye? Ɗauki, ɗauki.
Na haɗa ki da girman Allah Umma, kada ki mayar da hannun kyauta baya. Ni ma 'yarki ce, albarkar ki kawai nake nema.
No, kin gane baby. A duk duniya mom babu wanda take so sama da ni. Duk wani abu da ya shafe ni na farin ciki, tana farin ciki da shi sosai. Kwatsam ana cikin haka sai aka samu wani akasi.
Akasi kuma? Wani irin akasi aka samu?
Shi mai girma His Excellency ya fi so in yi karatu. A koda yaushe ba shi da magana. Zan tafi ƙasar waje karatu. Ni kuma har ga Allah ni so nake in yi aure. Ita kuma mom ta fi so in yi aure. Shi a tunaninsa, shi yana tunanin in na yi aure a wannan lokacin zan tsaya a shiririta, ba zan tsaya in yi abin da ya dace ba. Ni kuma har ga Allah na fi so ne in yi aure a wannan lokacin. A wannan lokacin ne zan samu damar da za a yi bikina ya ƙawata sosai, ya yi trending a ko'ina a samu labarin wannan auren nawa. Shi a tunaninsa lokacin da muke da tenuwa in na tsaya na yi karatu zan fi mai da hankali. Ni kuma gaskiya babu abin da ya dace da ni sama da aure. Wannan ne ya dinga ba su matsala. Yanzu haka magana da nake miki, yanzu haka mom ba ta government house. Yanzu haka mom tana can ta ware gidanta a gefe, tana can a zaune, ta bar government house. Wannan abin ne dinga ba su matsala.
Oh, Allah sarki. Yaushe za mu je na gaishe ta?
No, baby, kawai ki bari sai na samu kuɗi. In na samu kuɗi sai ki je ki ganta.
What? I don't understand, sai ka samu kuɗi. What do you mean?
Ba za ki gane ba ne, baby.
Explain to me. Zan fahimta.
Ina so in na samu kuɗi in baki ki mata siyayya, ki ba ta abubuwan da za ta ji daɗi, saboda mom tana son kyautatawa. Saboda ta taɓa gaya min tana so ta ga mutum ya kyautata mata, musamman ma mutumin da ba shi da ƙarfi, tana jin daɗin wannan kyautar.
In dai wannan ne baka da matsala, ina da
A'a, a'a, naki daban nawa daban.
Kaga, ka sa mana rana mu je.
Ina da sarƙoƙi guda biyu na gwal, kowace za ta kai kimanin miliyan 3 zuwa miliyan 4 haka. Zan ba ta su a matsayin kyauta. Ni kawai burina shine na tsira da son da nake maka. Dan Allah, kada ka daƙile min burin da nake da shi. Tiji, ka san ina son ka.
Na sani, ni ma ina son ki.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Shikenan Rukayya, na gode. Allah ya miki albarka. Na gode, kin ji ko? Allah saka da alkhairi. Allah ya miki albarka, kin ji?
Ni zan tafi.
Na gode.
Momi, ai ke ma mama na ce, duk abin da zan baki bai kai ki tuciya da shi ba.
To shikenan, na gode Rukayya, a gaida mutan gidan. Abba. Abba! Ya haka? Na ce ka ɗauke ta ka tafi ka kai ta gida. Kuma Abba, kai mata godiya. Sannan a yi mata tukuici da alherin da ta yi min, kaji ko?
Insha Allah.
Allah ya miki albarka, kin ji Rukayya?
To Umma, za mu wuce, sai bayan kwana 2 na zo mu gaisa.
To masha Allahu. To Abba, maza, kun ji ko? In ka dawo sai ka same ni a falo. Ka same ni a falon sama.
Ok, kina falon sama?
Sha Allahu.
Sai na dawo.
A'a. Ya haka? Kai. Ɗan renin wayo. Haka da haka same ni ne. Sai idan sai na kan nan saboda an ce an ba da kyauta da ni kake zancen.
Rukayya, dama na gaya miki, kin ga yadda mom ta karɓe ki ko? Baby.
Na'am.
Ai ko na manta ƙaramar waya ta a falon nan.
Okay.
Saboda daga nan ina so zan biya wani waje ne. To menene?
Ya za ka wani ce mun za ka tafi wani gurin? Ka manta mun yi alkawari da kai yau rana ta ce?
To na ji, ki haƙuri, yanzu dai bari in je in ɗauko. Kin bani umarnin je in ɗauko wayar?
Ya zan yi? Shikenan, ka je ɗin.
Abinka da kayan masu kuɗi. Yauwa. Iye? Ai kuwa an yanka ta tashi da jar uban nan. A a a a. Ta alhamdulillah. Wai, wani minan lahi tsuntsu daga sama shashshe.
Ba ni ɗaya, ba ni ɗaya, ba ni ɗaya na ce. Na ce ki ba ni ɗaya, Rashida.
Kamar yaya in baka? Baka isa ba. Bari in gaya maka. Wannan akwatin ma da yake hannunka kawo shi za ka yi sai an gama dil sannan a san abin da za a yi a kashi mu raba.
Rashida, za mu yi mugun samun matsala.
Mu samu.
Aiki na ɗauko ki na biya ki, baki isa ki buɗe min ido ba, bani.
Baka isa ba. Aiki ka ɗauko ni ne maka. Ka biya ni haƙƙina? Baka biya ni haƙƙina ba. 10,000 da ka ɗauka ka bani? To bari in gaya maka, wallahi tallahi baka isa ba. Wannan kayan kawo shi zaka yi sai tukunna mun gama komai a kashe dil kowa ya a kasa mu raba, kowa ya ɗauki nashi.
Na ce ki bani.
Na ce na gina baka.
Kin san Allah za a yi mugun jina ne.
A ji mu din an ji mu da wa ta bare kai ta barewa ni ba abin da ya mun zafi bata shafe ni ba wallahi kai ne a ciki dan gaya maka.
Na ce gwal ne ba a wasa da gwal, na ce ki bani.
Ni za ka gaya gwal? Tun kafin a haife ka na san menene gwal domin in gaya maka ruwa ne da ki babban zakara da kake kallo na ni babu irin gwal ɗin da ban sa a jikina ba. Ni
Tun muna yara muke ganin ki GL kike sawa, haka ake ce miki Rashida fakijin bani.
Ni za ka gaya fakijin? Ai ni na bi ka fakijin bari in gaya maka. Wato kura ta ci kura ce, sata ce ta saci sata. Ai ni ba za mu yi asarar wannan kuɗi da kai ba.
Rashida, Rashida, yaron zamani ne ba a hakimin na fi ki gigi kai na fi kai na rawa ki bani.
Na hana ka. Ka yi duk abin da za ka yi baka isa ba. Na hana ka.
Shikenan. Haka kika ce ko?
Haka na ce.
Haka kika ce ko?
Haka na ce. Ka ɗauko 'yar mutane ka wanke ta da gwalagwale, ni ga gaja zaka sake ni in kama hanya in tafi. Baka isa ba, barin gaya maka.
Shikenan. Zan je in dawo. In na je na dawo wallahi tun daga sama har ƙasa har tsakiyar kanki wallahi sai mun caje.
Je ka dawo.
Wallahi sai kin kawo.
Ka daɗe baka yi caji ba, ka daɗe baka yi caji ba. Gwal dai ba zan bayar ba, kuma wallahi dole ai kashi mu raba.
Saboda mun san halin ku kuna soki.
Ni da kai mu zuba mu gani.
Haka kika ce?
Kwarai da gaske.
To shikenan.
Kwarai da gaske.
Shikenan. Dauda! Dauda! Dauda!
Kai ta kiran Dauda, barin gaya maka. Ka ɗauke ni wata gaja ban san me nake yi ba. Barin gaya maka baka isa ba, ka wanke yar mutane ka zo ka goge wayannan gulagulan su zan ɗaukan baka, ashe ma mahaukaciya ce ta yaye ni. Wallahi ƙarya kake yi. Mu zuba da ni da kai, ni Rashida na fi ka sanin yadda ake shiga ana fita. Baka ma san wace ce ka ɗauko ba. Ai ni Rashida sai na nuna maka cewa na fi ka iya haɗa kitimurmura.
Dauda, kana ji na?
Ina jin ka.
Wannan matar tana so ta rena mana hankali, an ba ta sarƙoƙin gwalagwalai ta riƙe. Tana nema ta yi mana babakera, na ga alamunta. Kar ka saki ka bata ta fita daga gidan nan. Ina so ka garkame gidan nan.
Ba matsala, ma ta isa. Haba, ta isa, wallahi ƙarya take, wallahi bata isa ba.
Yanzu ka san me nake so da kai?
Ina jin ka.
Ka gane wannan na kama alamun tana kallo na, bari mu je wajen.
Ba matsala, ba matsala, sai ka dawo. Saboda
Baby, ya na ga kamar ranka a ɓace, me ya faru?
Ke dai bari, wancan ban san me aikin ne wallahi ya ɓata min rai.
Me yayi?
Yanzu fi sabilillahi a matsayinsa na ɗan aiki ya zai dinga nesa da gida. Sai ta farkokinsa can ya bar mu tana ayyukan da ba su dace ba. Ya kyauta kenan?
Gaskiya ne, in dai har zai zama cutuwa a gare ta, gwara a canza shi.
To abin da ma takamaimai takamaimai ko a ta government house ba a irin hon da saboda momi bata fiye son hayaniya ba ko wani abu. Sai zo ya taɓa raɓara a gidan nan.
Kai haƙuri ka ji?
Amma wannan wallahi ya ci daraja gida sai na masa rashin mutunci wallahi.
Smile now.
To na yi.
Mu tafi?
Yawwa. Yawwa, Hajjaju. Ya ake ciki?
Kamar yaya? Ga kayan ku nan. Ga su, ni na riga na gama nawa, tafiya kuma zan.
Eh, kin gama, amma ki bar ki jira ya zo.
Babu wanda ya isa sani in jira shi ba, zan jira shi ba a gaskiya. Ka fi kowa sani ina da uzuri ai.
To ai na san uzurin ba uzurin sai da gwal ba.
To wani uzurin sai da gwal ne ba. Ni na riga na ɗaunawa, ga naku nan na bar muku.
Na ce ki bari ya dawo.
Ba zan bari ya dawo kuma na ga to na ga wanda ya isa ya hana ni in fita.
Kamayya, ba na son mu ɗaga murya tsakanin ni da ke.
To ni na gaya maka Dauda, tafiya zan yi. Yawwa. Aiki ne an kira ni, na riga na yi na gama. Ni tafiya ta zan yi.
To ki tsaya dai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanallah, baby.
Na'am.
Me ya faru na ga motan ya tsaya?
To ai ni ban sani ba. Kin san dai yanayin kayan na'ura
Baby, lafiya? Na ga tun ɗazu kana ta dube-dube?
Kai, sorry honey. Ina ji sai bakaniki ya zo ya duba motar nan. Nayi na yi ta ki ta tashi.
Okay. To ka kira shi.
A'a. Kare in tare miki dan adidi su sauƙi shiga ki tafi.
Na ji, ka kira shi ɗin, amma ka bari sai makanikin ya zo sai in wuce.
Baby, ba za ki gane ba, ni fa ina kishin ki sosai saboda ba zai yiwu ba ni in zo in barki a nan gurin gaskiya a zo a dinga kalle ki, ni ina kishi gaskiya.
Shikenan, tunda haka ne ka tare min a daidaitan sai na tafi. Ba zan yadda ka bi ni ba ka bar motar nan a nan ita kaɗai. Kaga local area muke ciki.
Gaskiya ne.
Ka tare a gashi can ma yana so.
Baby, kar ki damu, muna tare, ai kin ga abin da ya faru. Zan yi ƙoƙari ni ma zan yi waya a zo a ɗauki, in ya so makanike sai ya zo ya ɗauki mota a je a gyara. Baby, ki saki fuskan ki mana.
Mu tafi.
Sai an jima.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna.
Kin gane? Ni da ke akwai ɗin da zan shirya mana wanda za mu samu kuɗi.
To barin gaya ma Dauda, barin gaya maka. Duk wannan abin da kake da wani kalamai da kake gaya min su, kana nufin cewa su za su sa in bar maka wannan sarkar? Wallahi yaudarar kanka kake yi, domin ba zan taɓa barin su ba.
Abin da nake so da ke, kada ki garaje. Wa'annan sarƙoƙin ba masu tsada ba ne, ki ban masa su.
To wallahi barin gaya maka, ni duk abin da kake yi, ai wannan sarkar da kake faɗan cewa wai ai ba masu kyau ban bar masa, ba zan bar masa ba, domin ni riba kafa ce a wajena. Dole in tafi da su.
Wai me isa ke zulaman biya ce ke duk lokacin da aka shirya dil da ke sai kin kawo mutane zulama? In kika kwantar da hankalinki, kin gane, akwai sabgar da za a sake wadda za a samu kuɗi.
Bari in gaya maka, kana tunanin cewa akwai matar da za ta iya rufa muku asiri iri na ne? Hmm? Ba ku da wacce ta isa ta rufa muku asiri sai dai ni. Kuma da kake magana cewa wai ana biya na kuɗi, nawa kuke biya na? Kuɗin da bai taka kara ya karya bai kuke ɗauka ku bani? Hmm? Saboda yaudara?
To haka kika ce?
Kwarai.
To billahi lazi na ga ta inda zaki fita.
Wallahi Dauda, baka isa ka hana ni fita ba, ko ta sama ne sai na fita.
Kin tsaya tsakanin ni da ke, kin gane? Ki kwantar da hankalinki. Kin san me za a yi?
Sai ka faɗa.
Akwai abin da za a yi. Daga ni sai ke sai Allah.
Dauda kenan. Da ka san da haka ka zauna kana yaudarar kanka, kana ɓata kanka lokaci. Idan wannan azzalumin ne kace wai ka zauna ka kwanta ƙarƙashin sa, billahi da haka zai dinga ci da rabanka.
Bari ki ji, in ma batun ƙari ne, ni zan lallaɓa shi zai ƙara miki.
Ƙarin me? Azzalumi, zalumu, macuci. Bayan ya ɗauko na mai aiki 10,000 kaɗai ya ɗauka bani, gashi na an kama akwati guda aka kama gwalagwalai. Kaga wannan? Wallahi sai na tafi da ita.
Na amma tsaya ki ji. Ni fa yanzu in kika fita to ni kuma fita ta fa.
Shikenan, kai kai wa kanka.
A to ba zai yi ba.
Ya ba zai yiwu ba?
Wallahi ba zai yi.
Bar mi haka da kai, Dauda.
Ba na son nema mi haka da ke.
Kada mu yi haka da kai. Ban waje, ban waje mu.
A'a.
Ka in ture ka, Dauda.
To ki ture ni mana.
Ya akai?
Ka kulle mun ko ina, ka garkame min gidan nan ko? Ka rufe mun ko ina, yanzu zan kira su ciki su zo su same ni.
Wallahi an samu matsala.
Ban gane ba an samu matsala.
Ka shiga cikin gani, duk wani abu da ke cikin ɗakin nan ta farfasa shi.
Ban gane ba ta fafasa.
Wallahi tallahi ni ma fa wuƙa ta zare fa za ta buga mun fa.
Ban gane ba wuƙa ta zare za ta saka ma, yanzu dai tana ina?
Wallahi ta gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana KB International, mamallakin fim ɗin ɗan gwamna. To, albishirinku, ina masu so su tallata hajojinsu? To, ga dama ta samu. Duk wanda yake so a tallata mai haja a cikin wannan shahararren fim ɗin namu mai suna ɗan gwamna, zai iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka. Sannan kuma wannan nambar waya, duk wanda yake so ya tallata hajarsa a cikin wannan fim mai suna ɗan gwamna, to ya tura mana da saƙo. Insha Allahu za mu kira shi back. Muna tare da ku masoya. Inna lillahi wa inna ilaihi.